Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin na Madubin Kabara, inda shirin yake tattaunawa da 'yan Afirka mazauna ƙasashen waje. Domin kuwa da yawa sukan zama ta bature suna samun curiosity, wato abin da za su zaƙo su san wai shin wa'annan mutane me suke a ƙasashen Turawa ko kuma ƙasashen Laraba ko ma ina suke a duniya. To wannan sai ta sa muka ce bari mu fara zakulo ire-iren su domin mu tattauna tare da su, mu ji wace irin gudunmawa suke ba wa duniya kuma da gida da waje, sannan me isa suke zaune a ƙasashen waje, kamar yadda nake yawan tambayar su. To ina tare da wani bawan Allah da ba baƙona ba ne, amma a wannan ɓangare na jin tsantsar tarihin shi wane ne, to wannan shine ya zama baƙo a yau. Saboda haka waƙa bakin mai ta, Bahaushe ya ce tafi daɗi. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Haji Usman.
To da wa muke magana ga wanda bai taɓa ganin ka ba sai yau?
Sunana Professor Yusuf Alhassan.
Haka, barka da zuwa cikin Madubin Kabara, Professor.
Barka ka dai.
Yau. Wane ne Yusuf Alhassan wanda aka fi sani ko in ce muke cewa Farfesa?
Yusuf Alhassan, an haife ni a birnin Kano, a unguwar Yakasai, a 1953, a watan 10 Oktoba, a 31 ga wannan watan. Kuma na yi makarantar, zan ce boko, ko na fara makarantar boko a na yi Ƙofar Kudu Primary School a nan cikin gidan sarkin Kano.
Cikin gidan sarki.
Eh, nan gaba da ku kaɗan don ku kuna Bara.
baya. Ni ma jar ƙasa na fara.
Oh, jar ƙasa. Ni kuma cikin gidan sarki, saboda mu da muke nan ko da ke da inda na tashi aka haife ni sincerely a nan Famfon Yari. So nan aka haife ni, aka yi gona da sauransu. So daga nan, kamar yadda na ce, na je Ƙofar Kudu Primary School daga 1960 zuwa 1966. Daga nan kuma alhamdulillah na tafi Rumfa College. Nan kuma na gama, bayan na gama Rumfa.
Kan BUK Road kenan yanzu.
Eh.
Kan BUK Road kenan yanzu ko?
Eh, ita. To daga nan kuma Allah da ikonsa na tafi Kaduna Polytechnic College of Science and Technology.
Haka ce na makarantar mu.
Ok, ma nan kai, masha Allah. To amma ni na yi College of Science and Technology.
Tudun Wada kenan.
So mu ne a second set na NCE Technical da aka buɗe a lokacin.
Alhamdulillah.
To bayan na gama, to a lokacin mu kuma aka fara NYSC da ake haɗa NCE da HND. So wanda a lokacin NYSC mu ne na huɗu, ake cewa the fourth and the most comprehensive. Saboda da duk wanda ya gama digirin farko shi kaɗai yake ko su kaɗai suke zuwa NYSC. To amma lokacin an haɗa mu 'yan NCE da muka gama da kuma masu HND. Irin 'yan polytechnic ɗin kamar yadda ka sani. Da mai HND ma ya baya NYSC.
Eh, da bai.
Sai daga baya kawai bachelor's degree, master's, PhD shikenan. To amma da kanmu ne aka fara kuma aka ga yayi, so daga nan aka ci gaba. To na yi wannan bautar ƙasa kamar yadda na ke faɗa bayan na gama Kaduna Polytechnic a jihar Kwara, a Ilorin. To amma da farko da an kai ni Okene, a King Abdulaziz Ota Memorial College, a nan na fara koyarwa. Daga baya aka dada ni cikin gari ko cikin birnin Ilori. A gama secondary school Ilori, a nan na yi gama. Daga nan na dawo Kano, na sami aikin koyarwa, aka kai ni Bagauda Vocational Center wacce take nan Daka Tsalle. To daga nan kuma sai na tafi, na sami damar ƙarin karatu, na tafi McGill, wacce take ta the Harvard of Canada.
McGill.
McGill University.
Oh, McGill University.
McGill University. Eh, Canada. Montreal, Canada. To Allah da ikonsa, abin sha'awa, a lokacin kafin in je McGill, ni dai na san bayan na gama NCE lokacin ina koyarwa, to ina da buƙatar cewa zan ƙara karatu. Abinka da malam makaranta, baka so ka tsaya a wannan abin da ka ce ya ka samu wanda NCE a lokacin nake da shi. Saboda haka ne applying McGill. McGill suka bani.
To ina gurin aiki wata rana sai aka turo daga nan Ministry of Education ta Kano cewa director a lokacin yana nema na kuma in je. So da na je, director a lokacin Alhaji Imamu Wali marigayi, Allah ya gafarta masa, wanda har yayi kwamishinan ilimi in ka tuna. So ina zuwa na bayan na gaishe shi, sai miƙo min hannu ya ce, "Congratulations." Na ce masa, "Thank you, sir, menene?" Sai ce, "Ka sami admission a McGill, ka samu takarda?" Na ce, "A'a, ban samu ba." Ce, "To saboda mu mun samu anan, mun jira, mun jira mu ga cewa ko za ka yi wani motsi, ba ka zo ba, shine sa muka tura ka." Sai ce min da ni, ce Kano, jihar Kano tana da wani policy, duk wanda ya samu McGill da Harvard yana da automatic scholarship a lokacin.
Harvard da take nan US da kuma
Da McGill da take Canada. A lokacin policy ɗin jihar Kano ne, duk wani ɗan Kano da ya sami admission, automatically za ta ba shi scholarship. Sai ce, "Ka san wannan?" Na ce, "Ranka dai, ban sani ba." Sai ce, "To yanzu za mu baka automatic scholarship, za ka je ka karanta wannan Bachelor of Education Technology da kai apply, an baka." Ce ga takardar, ya bani kwafi, ce, "Kana so ka gani?" Na ce inda ban samu tawa ba a lokacin. So daga nan
An riga aika musu kenan.
Eh, ƙwarai. So interestingly, ministan ta samu admission ɗina, amma ni ban samu ba, sai da har aka tura ƙauye, inda Bagada Vocational Center tana ƙauye wajen awa 1 haka daga birnin Kano, cewa in zo, saboda ministry ta jira, ta jira ta ga cewa yaya. So kaga su a lokacin har bin sawu suke yi. To a taƙaice nan da nan na zauna, ya rubuta cewa ya tura, sai ya tura ni gurin secretary scholarship board, Lawan, Alhaji Lawan na Allah. Daga nan a taƙaice aka yi mun komai da komai. Saboda haka na taho karatu McGill. Na zo ne shekara 2, saboda suna mutunta darajar karatun Kaduna Polytechnic. Yawanci kasan digiri a ƙasan nan da nan da Canada da US da Canada shekara 4 ne.
4 ne ya.
To amma saboda ni na NCE technical, shekara 2 aka bani. Cikin shekara 2 na gama. Ina yi na gama, straight na tafi gida, na koma. To na koma gida, bayan na koma gida daga nan a taƙaice sai aka kai ni School of Technology, Department of Mechanical Engineering. Nan ina koyar da zanen injiniya. To kuma dama akwai 'yan NCE ɗin da aka ɗauka aka yi a lokacin, aka haɗa suka yi attaching ɗinsu da Department of Mechanical Engineering, saboda babu wani mai ilimin wannan ɓangaren. So ni ne ɗan Kano na farko da na zo. Saboda haka duk da ina koyar da zane, to kuma ina koya musu da yadda za su koyar a aji. So da ƙarshe dai sai aka yage wannan department ɗin ta education technical, ta zama mai cin gashin kanta, aka mai da ni shugabanta na farko. Har yanzu kuma alhamdulillah tana nan tana Eh, a nan college, School of Technology.
aiki.
So ina nan, ina nan, sai na tuna cewa NCE technical da na yi ba certificate ɗin Kaduna Polytechnic ba ne. University, Ahmadu Bello University Zaria certificate ɗinta ne. Don su shirya mana jarabawa, kamar ɓangaren zanen injiniya, ɓangaren wanda yake aikin ƙarfe, that's metal working, technical drawing, engineering drawing, duk Department of Mechanical Engineering su suke shirya waɗannan jarabawa. Ɓangaren building construction, woodworking, Department of Engineering, Construction Engineering su na ABU, ta ABU su suka shirya mana. So ya ce da na ga wannan, to ganin cewa ni ga yadda certificate ɗina yake, amma kuma ga na Kano State Polytechnic inda yanzu ni ne shugaba, kuma har ila yau babu zancen cewa wata university ta amince da wannan program ɗin. So da haka sai na je na samu director a lokacin, Dr. Tijjani Ismaila. So sai na mara magana, na ce, "Ranka daɗe, kaji kaji, ni dai ga yadda nake ganin wannan abu." Sai ya ce, "Me nake gani?" Na ce, "Ya kamata wannan department ɗin, kamar yadda Kaduna Poly ta aka ta zama affiliated to ABU, ya kamata the same wannan department mu ma mu zama affiliated to ABU ko kuma Bayero ko kuma duk inda dai waɗannan programs namu na education za su kai mu." A taƙaice ya yarda da ni da shi a lokacin director da deputy registrar Ahmed Nuhu, Allah ya gafarta masa, ya rasu. A taƙaice muka yi ta kaiwa da kawowa, Wannan department ɗina ita ce ta farko a Kaduna Polytechnic da ta zama wato affiliated da university. So haka daga nan sai director ya fahimta cewa ashe duk waɗannan diplomi ko certificate da ake da su da diplomomi na Kaduna, na Kano, abun nan, Institute for Higher Education then, yanzu Kano State Polytechnic, ashe wato kawai darajar su birni Kano ce. Tunda ba su da wata alaƙa, ba wata university wacce take gaba da ita da za ta wato tabbatar da karatun wannan abun ya zamana ya yauwa. So a taƙaice ba ma kawai Department of Education Technical ba, sai zamana the whole abun nan programs ɗin Kano State Polytechnic na yanzu sun zama affiliated to duk departments ɗin da suka kama ABU ne da sauransu. To ka ji yadda Aka yi.
Yanda aka yi.
To daga nan kuma dama alhamdulillah bayan na gama McGill, kafin na taho na yi applying na masters ɗina at federal government. So da na aika application ɗin, in fact na yi flying na zo nan New York City, a nan US daga Canada.
Oh, a nan kai applying America kenan a baka ka nemi masters.
Eh, a lokacin na zo consulate a New York City. Suna da forms ɗin available a can Canada, ban samu ba. Saboda haka sai na applying na zo nan US, na New York City ne applying, na cike na bayar, kawai ne tafiya ta gida. Ina can kawai alhamdulillah sai ga nan ma ga sunana ya fito, an bani masters. So saboda haka nan ma na tattara 'yan komatsaina na dawo New York City, na zo na yi masters ɗina. To bayan na yi masters ɗina, alhamdulillah na gama abin da ake cewa GPA 4 out of 4 ko first class. So a taƙaice sai na sami a university guda biyar in ban manta ba, wanda suka rubuto min cewa suna son in zo in yi, sun bani karatun PhD. In zo a nan US. Tunda dama na yi abin nan inda na gama din a can City University of New York ne, a can New York na gama. Na da GPA 4 out of 4. A taƙaice. So a taƙaice sai na shiga jirgin sama na je makarantu guda huɗu. Kowanne na je na interview da su, na ga me za su iya bani. Yes, a research assistant ko teaching assistant ko makamancin wannan. So a taƙaice sai na ƙare da University of Missouri Columbia. Kamar yadda nake zaune a nan Missouri. So nan na je na yi karatun PhD ɗina a ɓangaren wannan aikin sana'a, Vocational Industrial Technology. Alhamdulillah na gama.
Oh, Vocational and Industrial Technology.
Yes. So alhamdulillah na gama lafiya. Bayan na gama, nan da nan kuma sai ayyuka suka ɓallo. So daga nan, tun daga nan na fara koyarwa a taƙaice a cikin Missouri, don na koyar a St. Louis, na koyar a Columbia, na koyar a Kansas City. So na ta kaiwa da kawo, finally dai na zo ne settling a nan Kansas City inda iyalina suke.
To
So na yi shekara kamar zan ce 25 haka ina koyarwa daga elementary school. Dan gaskiya ina New York City na fara koyarwa elementary school ɗinsu. A lokacin ina yin masters ɗina ina kuma koyarwa. To daga nan kuma na zo na koyar har a abin middle schools, secondary schools, kwalejoji irin su polytechnic da kuma university. My last place of teaching ita ce University of Lawrence. University of Kansas a Lawrence campus.
Eh, inda ka koyar last.
Daga nan kuma ina nan sai a lokacin gwamnatin Kwankwaso ta kira ni ta bani muƙamin rector na Kano State Polytechnic. Bayan na koma Kano na yi wannan shekaru 2 da na yi, na dawo da kuma dawowa. So na zo na ci gaba da koyarwa.
Wato da a nan da zaka tafi Najeriya ka je kai wannan mukamin, ajiye aikin kai ko resign kai ko cewa kai bari ka je irin kamar sabbatical nan ka je ka dawo?
Alhamdulillah, lokacin da ina abin nan gaskiya resigning na yi daga lokacin ina teaching both a Kansas City Kansas Community College da kuma University of Kansas a Lawrence. So a taƙaice resigning na yi. Yeah, ajiyewa na yi, so na tafi Kano. To Kano, bayan kuma na gama da Kano na kuma dawowa, sai na kuma, to dama ina da makarantata da nake yi, nakan yi, ina da private school, Guidance Academy.
Okay, a nan ɗin.
A nan Kansas City. Na buɗe tun 2005 har.
Har zuwa 2012 da zan tafi na ɗan rufe ta, na sa ko na rage ƙarfinta, na ba wani ko wasu wanda suke ɗan running ɗinta.
Me ake yi, me ake koyarwa a wurin su, manya ko yara?
A duka gaskiya, daga middle schoolers ne zuwa 'yan high school, secondary schoolers a lokacin muke koyarwa. Kuma muna koyar musu da again ayyukan sana'a da ayyukan koyan yadda za ka yi aiki a abin nan, za ka yi yanar gizo, na nufin web design da sauransu, da abubuwa irin su robotics da artificial intelligence. Duk su waɗannan azuzuwan da nake koyarwa kenan. Yawanci kuma evening classes ne da kuma weekends a lokacin nake yi.
Na ga kwanaki kamar akwai wani kyauta da na ga an baka, na ga a social media, na gani cewa kamar 'yan jihar da kake ne ko unguwar da kake ne sun karrama ka matsayinka na tsohon malamin makarantar ko elementary ne. Menene ya faru? Za ka iya ɗan gaya mana?
Eh to, kafin wannan zan ce maka lokacin da ina koyarwa a public school, lokacin da ina St. Louis a 2003. To daga 2001 har 2005 ana auna mu malaman ilimin sana'a, yadda muke koyarwa. To na sami kyauta ta Outstanding Technology Teacher of the Year har sau shekaru 5, daga 2001 har 2005, na ƙasa gaba ɗaya.
Ana.
A wannan ɓangaren ilimin sana'a. To irin dama aka duk lokacin da aka wanda suka zama outstanding technology teachers a kowace shekara a cikinsu ne daga wannan jihohi 50, sai a sake kawowa ciki, sai a ɗauki, sai kuma a sake watsawa ɗaliban ƙasar su kuma zaɓen wanne ne ya fi cancanta. To Allah da ikonsa, a shekara ta 2003, that is 2003, a nan kuma Allah ya sake fito da ni ya zama Teacher of the Year na ƙasa gaba ɗaya. The first ɗan baƙi musulmi ɗan Najeriya ne da sauransu. So abin sha'awa ne gaskiya a iyalina da makaranta ta district da nake koyarwa a St.
Kowa zai ji daɗi.
Louis sun ga abin sha'awa don US Air Force daga Texas aka turo su da uniform da komai da kyautoci barkatai. Na girmama malamin da ya fi kowa wato cancanta ko kuma ƙwazo ko abin nan.
Zama zaƙaƙuri.
Eh. So it was abin sha'awa cewa gaskiya na fito daga ilimi, kamar yadda nace maka, a Ƙofar Kudu aka koyar. Na je Rumfa, na je Kaduna Polytechnic. To yau gashi na zo a ƙasa irin ta America, cewa a cikin zakarai na zama zakaran da ya fi kowane zakara kiriki, in ji Malam Bahaushe.
Zakaran Babban nasara ce.
To ai ba ma wai babban nasara kaɗai ba, abin sha'awar shine ilimin da muke kamar ake rainawa daga Afirka. Da shi ne wannan background ɗina da har na zo na zama abin da na zama a nan.
Nan ne tushen.
To ka kamar yadda Bahaushe yake cewa ko wata waƙa, sai wawa sai mahaukaci ke raina mafari. So kaga duk da muna ta hayaniya akan ilimin mu ya lalace, ni ina ɗaya daga cikin wanda ni ba zan iya cewa komai game da ilimin ba.
Mafari.
Babu ilimi gaskiya ni ba abin da bai mun ba. Mai da ni Allah ne.
A yanda ya taso ɗin a gidan.
To ka gani, so abin sha'awa ne inda za a koma baya a ga cewa wani irin yaya aka koyar da mu, wace irin koyarwa aka yi mana da har da muka zo a nan ba mu koma baya ba, amma ana har mun zo mun yi gwagwagwa da Turawa da koma wani irin ƙabilu, a ce har kamar iri na mun zo mun tsallake, mun zo mun zama zakakurai daga cikin a cikin wannan. So wannan wani abu ne na ɓangaren ilimi da nake ganin cewa ba wai kamar misalin jiha ta Kano ba da gaba ɗaya ƙasar, wani abu ne da ya kamata mu sake kallon sa da wannan ilimin da idon rahama, mu ga cewa a ina aka samu ci baya.
Basira.
Kuma na tabbatar ka yi hira da mutane, ba ni kaɗai ba ne a ɓangaren ilimi da na zarce, akwai ɓangarori da yawa, ɓangarorin kiwon lafiya, ɓangarorin ku na abun nan communication, duk ba inda ba mu suna ba.
Aikin jarida.
Kuma in ka duba yanzu abin sha'awa, kamar kwana 3 da 4 da suka wuce, akwai wani CEO na abun nan Career Technical Education, wani colleague ne, friend ne shi ma mun tare muka gama abun nan University of Missouri Columbia, kuma advisor mu ɗaya. Muna magana a lokacin ina da appointment da kwamishinan ilimi ta nan jihar Missouri, Department of Elementary and Secondary Education.
Abin sha'awa da ya fito da shi yake faɗa, yake cewa, "Yusuf," na ce, "Yes, Steve." Yace, "Do you know cewa yanzu a nan Amurka 'yan Najeriya kun fi kowa ilimi, babu wata kabila da tafi ku?"
Immigrants wanda suke shigowa baki.
Yace har mu nan, yace ƴaƴanku ku duba, yace yanzu kamar ƴaƴanka, yace ba wanda ba shi da digiri, yace na ƙarshen ɗanka shine yanzu wanda yake zai graduating wannan shekara.
Wannan shekara.
Yace ka ga gidanku gaba ɗaya da kanka, ce matarka tana aikin digirin ƙarshe. Yanda ake digirin digirgir. Yace sannan ƴaƴanka ba wanda ba shi da kamar bachelor's degree, sannan the last one, Muhammad, da ya gama US Air Force, ga shi zai graduating bana a watan August ɗin nan.
Sosai. Eh, ƙwarai ko muna da wannan tarihin yanzu cewa mun fi kowa gaskiya.
Is one of the sample yanzu, yace babu waɗanda ake sha'awa irin 'yan Najeriya. To kaga wannan again going back to background ilimin mu.
Na ma ga zahiri kamar sati 3 da suka wuce a makarantar da na je na koma, kamar yadda ka ce kaga HND muka yi, sai na ce to bari in yi maida ta bachelor degree. Saboda haka da na je aka kai takardu aka yi komai, karfa ƙarshe dai cewa suka yi shekara ɗaya zan yi su bani bachelor degree da wannan ta kwalayen da ake ganin su kamar tarkace ne daga Kaduna Poland.
To ka gani?
Sai zan yi, sannan kuma ana wani scholarship na kamar English language program da mutum zai shekara ɗaya ya gama, sai suka ce min in gwada in nemi scholarship ɗin wannan. Aka gwada ni, sai suka ce to ai ni ba ma shekara ɗaya zan yi ba, zan yi wata 3 ne, semester ɗaya kawai.
Masha Allah, ka gani?
Sannan kuma na rubuta essay, sai gashi kawai makon da ya wuce sai kawai suka turo min cewa sun bani 50% scholarship na wannan abu wanda kusan dala 6,000 ce.
Masha Allah.
To ka gani, sai ta ce, sai na ce mata, na ce wallahi ban zaci zan ci ba, sai take ce min, coordinator din, sai take ce min, baka san 'yan Najeriya kun fi kowa karatu a ƙasar nan ba, kun fi kowa tunanin ku je ku makaranta, ba kwa zama
Masha Allah. Masha Allah. Ka gani?
Kuma ta ce ma take ga wata kalma da wani iri, na ce ai wata ce ai America is an education based economy. Na ce wow. Ta ce in kana son ka aiki mai kyau to yi karatu.
Gaskiya. Ka gani?
'Yan Najeriya kuna da wannan, da wuya ku nema. To gaskiya ko ni yanzu na ga wannan a kaina.
To kaga wannan again na bari in sake komar da kai kuma wani abu abun sha'awa. Mu koma ga musulunci. Yayin da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 40, me ya faru? Mala'ika Jibril da ya sami shi a kogon Hira, me ya ce masa? Yace ka nemi ilimi.
Iqra.
Ka gani? Ka nemi ilimi, kuma ilimin ba wai ce ake da shi a'a, na kowane fanni.
Kawai ilimi aka ce.
To ka gani? To kaga in ka duba abin nan a da musulman da da suka ci gaba da duniya take hannunsu, me suka fi kowa? Ilimi.
Ilimi.
Da kuma fasaha. Ka gane? To kaga yanzu duk ko abin nan koke-koken da ake a gida ba kaza ba kaza. To alhamdulillah yanzu dai babu kamar mu a nan, yanzu tauraron mu yana haske a nan Amerika.
Gaskiya ne. Kuma wani shekara uku kenan wannan abu yake tafi cewa mun fi kowa samun ilimi a ƙasar.
Kaga yanzu abin da ka Duba tsohon certificate ɗinka, ka gani sun nuna cewa yana da daraja har a yau. Abin da za ka yi shekara guda an baka wata 3.
Kafin mu je mu ɗan mu ji shawarar kama yanda ya kamata a bullo al'amarin, ko da a taƙaice ne, tunda wannan a kanka ne.
Na'am.
Akwai ƙalubale da yawa a rayuwa, zaka ga cewa ba komai ke tafiya smooth bature.
Haka.
Sannan kafin wannan mu yi wannan tambaya, ya magana iyali, wani irin iyali ka fito, wani irin goyon baya ka samu wurin iyaye, saboda kamar yana da nasaba da yadda iyaye suka tallafi yaro shine babban nasararsa a rayuwa mafi yawancin lokuta.
Na'am.
Yaya iyayenka suke, wanne ne familinka a gida, wato iyali, sannan a nan mata nawa, 'ya'ya nawa? Za mu so, na san mai sauraro zai so ko da kallo ya ji wannan.
Gaskiya na farko bari in koma daga iyaye. Zan ce maka abin sha'awa, a lokacin ban fahimta ba gaskiya sai da na zo ƙasar nan. Duk lokacin da na je, lokacin tun daga elementary, idan na je na dawo, mahaifiyata Allah ya gafarta mata.
Amin.
Sai bayan na ci abinci sai ta zaunar da ni, sai ta ce, "Me aka karanta muku yau, me ka koya?" Sai na yi mata bayani dalla dalla dalla. Fito da littattafan da nake da su, idan an bani abin da ake cewa homework, in zauna na yi. Ba za ta bar ni in fita ba sai na kammala wannan. Na kammala ta ce, "To yanzu duk wasan da zaka je kai, ka je kai. An baka homework," da sauransu. Ka gani? To even a wannan lokacin gaskiya ni na samu kula daga mahaifana gaba ɗaya. Duk abin da ake nema na makaranta na waye, mahaifina ba abin da bai bayar ba. Kuma ya tallafa, kuma zai tabbatar cewa ina zuwa makaranta, ina da kayan da suka dace, ina da menene da sauransu. Dan irin Gaskiya har irin ɗan keken nan mai kafa uku da waye duk an sai mun ina yaro. To encourage me da sauransu. Da shi kaga yara suna bi na ana tura ni da sauransu. So har ila yau banda wannan kaga wannan abin da zan ce kaga mahaifiyata ta yi min, daga baya sai na zo nan sai na ga cewa ashe is a homework take min, take tabbatar cewa wannan aiki da aka bani na tsaya na yi, kuma har ila yau abin da na yi na zo na yi bita, kaga ban manta ba.
Baka manta ba.
To da kaga in na koma makaranta gobe kaga zan Yawwa.
Aka tambaye ka ka riƙe. Sai dai a ɗora wani.
To kaga ina ɗaya daga cikin, zan ce, kyakkyawan gaskiya training da na samu daga elementary har in na zo hutu, lokacin da na je Rumfa, in na zo, zan zo da littattafai na, akwai lokacin da za a zaunar da ni a ce ɗan banda karatun addini, za a ce da ni, "Okay, ga wannan ɓangare." A sai nakan karanta wato littafi kamar a taƙaicen zan iya cewa minti 30 zuwa kamar awa ɗaya within that, kafin in je yin wasan ƙwallon ƙafa ne ko guje-guje ne da sauransu. So gaskiya na samu wannan tarbiyyar daga gurin mahaifiyata in particular da take tabbatarwa cewa duk na yi wannan. Ko da lokacin na dawo daga Rumfa, mun zo irin wannan hutun, ba a bari na kawai in ta guje-guje, in ta tsalle-tsalle, a'a, lokacin da zan zauna in karatun Ƙur'ani, akwai lokacin da zan zauna in karatun boko. Ko da littafi ne za ta ce ka je ka siyo wani littafi ko kuma ga littattafanka ka ɗauki wani abu ka karanta ka ringa bita. Ka gane? So gaskiya wannan ya bani wani, zan ce, background ko foundation ko kuma wani matashi.
Tushen kenan.
Har da na tafi karatu na ban taka birki ba, tun daga elementary ne, secondary ne, junior college, a polytechnic, sannan na tafi McGill, sannan na zo nan ne masters a universities guda biyu, State University of New York da kuma University of Missouri Columbia da na yi PhD. To ba ƙaramin gaskiya idan iyaye suka haɗa kai, mazansu da matansu suka tabbatar da abin da ɗansu yake, to babu abin da zai hana wannan yaron ya ci gaba ko kuma ya sami nasara akan abin da ya saka a gaba.
A rayuwa haka. Eh.
So wannan yana ɗaya daga cikin abin da zan ce maka. Wahaloli kamar yadda ka faɗa, lokacin da ina Rumfa, yes, mun teki karatu. Wani zubin ma bishiya mutum zai je, ka je ka hau bishiya, kai wai kana gudun kar abokanka su zo su ɗan dame ka. Eh, a cikin Rumfa za mu je, wani zubin za ka ga wasu 'yan group sun je sun koma aji, wasu kuma za su je su ɗan samu ɗan wani guri su zauna, wannan kuyi karatu, wannan kuyi faɗi ɓangaren.
Lokacin je ka dawo ne?
A'a, a lokacin mu a kwana, kyakkyawan kwana.
Ko ba kwana ake? Saboda na zo na ga Rumfa ba sai dai a
Rumfa ai gurin abun nan ce, boarding secondary school ce a lokacin, ni dai har na gama shekara 5 da na yi.
Daga baya ta zama
Daga baya ne dai na ji an maida ita gidan abun nan je ka ka dawo.
Eh.
Eh.
Haka. To To yanzu maganar misali a iyali da ka zo nan, dama da aure ka taho nan ko kuwa yaya?
Na'am. Yawwa. Eh.
Duk ƴaƴanka waɗanne ka guda nawa kake da su, a ina ka haife su?
A'a. Okay, alhamdulillah, lokacin da zan taho karatun masters, yana ce maka na sami federal scholarship zan zo ne masters. Da dama already ina shirin aure a lokacin. Bayan na dawo daga McGill na zo ina koyarwa a nan School of Technology, to a lokacin na fara neman matata ta yanzu. So alhamdulillah aka ɗaura mana aure a watan August, 4 ga wata, 1985. An ɗaura mana aure da sati 2 na taho karatun na New York. So bayan na yi abun nan, na kusan abun nan na yi semester ɗaya, to shine na je na taho da ita. Same year ko the following year zan ce na, tunda August ake farawa.
Eh, August.
A sama kafin na ƙarasa karatu na between summer zuwa Disamba, a lokacin ya rage wata I mean huɗun ƙarasa karatu na, na je na taho da ita 1986 a watan July. Tun daga nan muke tare, mun haifi 'ya'ya huɗu. Na farko mun sami Hassan da Usaini.
Tagwaye.
Okay, sannan akwai mace Iman, sannan akwai Muhammad. To Hassan a halin yanzu shi ma yana abun nan Saudi Arabia, yana Riyadh, yana koyarwa a can. A halin yanzu kamar yadda yake yana nan yana yin masters ɗinsa daga through Harvard University. Duk da yana koyarwa a can. To sai Hussein shi kuma yana nan yana aiki da wannan KU Teaching Hospital.
Shi medical line yake kenan.
Eh, medical line yake. To sai kuma kanwar ita kuma tana aiki a wani kamfani da ake cewa Sarna. Shi kuma na pharmaceutical company ne.
Pharmacy.
Yes. To dukkaninsu kowannensu yana da bachelor's degree a cikinsu. So sai shi ɗan autansu Muhammad, shi wanda ya gama US Air Force, yanzu zai graduating banda abubuwan corona da next month, May, June zai graduate.
Shi soja ya zama.
Eh, to ya yi wannan aikin bautar ya gama, yanzu kuma yana karatun lawyer shi ma.
Lawyer. Alhamdulillah. To yanzu misali zaka ga muna da abubuwa da yawa a gida wanda idan muka zo nan sai kaga kamar sun ɗan canza. Yanayin yadda muke lura da yara a gida, kaffa kaffa a nan zaka ga ake da yara kamar wani abin da wani sai ya ce ɗan boko sai ya ce ai over protection, ana kare su da yawa. Amma kuma mu a gida sai mu ga mun sake su sakaka. Akwai wani abu da ka gane tsakanin irin wannan? A matsayinka na uba a nan da kuma ka san ya ake tarbiyya a gida?
Gaskiya tarbiyyar da kamar yadda ni na tashi ba haka na gani yanzu iyaye na yanzu ke ba. Kamar yadda na gaya ma, da in na dawo daga makaranta, bayan makarantar ma abin nan boko, kafin ma in shiga, I mean, kafin tafi Rumfa Elementary da Ƙofar Kudu na dawo bayan na ci abinci. You know, ina gama cin abinci, lokacin sallah azhar ne na riga na yi, kuma la'asar ce bata ba, sai mahaifiyata ta zaunar da ni. Na you know zan zaro abin da yake cikin jakata. A lokacin su babu pack bag, amma dai akwai jaka da nakan tafi da ita na zubo littattafai na da sauransu. Har rubutu wanda na yi da ake koya mana rubutu sai na nuna mata wanda abin da na yi. To kaga wannan ya nuna min, kamar yadda na ce maka, wato wani abu ne wanda yake iyaye ya kamata a ce duk wani ɗanka ko ‘yarka ko ‘ya'yanka wanda suke je makaranta suka dawo, Ya kamata ka bincike su ka ji cewa makarantar nan yau me aka yi.
Sa ido.
Me kuka karanta, me kuka koya a taƙaice.
Me ya shiga kanka kai kanka ɗan.
Yawwa, da sauransu.
Haka.
To a halin yanzu kamar yadda na fahimta, gaskiya ba a haka. Kaga yana ɗaya daga cikin ci baya wurin kula da 'ya'ya. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, kamar makarantar tsangayan nan da ake faɗa, ana ganin cewa makaranta ce ba irin wadda ta dace ba. Ko na yi makarantar allo, ka yi makarantar allo, I'm sure a lokacin ku na Amma za ka ga cewa mu ba mu yi bara ba.
Ƙwarai kuwa, lokon kamar
Kuma mu 'yan wannan lokunan, 'yan wannan locality, mu ne za mu je wannan makarantar allon, in mun gama mun san kanmu, za mu fito mu zo mu tafi wasan ƙwallon ƙafa a nan filin ƙwalli ko mu yi wasan guje-guje ko makamancin
Musamman ma unguwarku da ake cewa ku 'yan boko ne.
Yawwa. Ka gani? To abin sha'awa banda ma wannan, akwai wani abu da muke yi. Za ka ga cewa idan magariba ta yi, bayan mun yi sallar magariba, mun yi sallar isha. To daga lokacin da magariba ta yi kafin sallar isha, hatta cin abinci, Haji Usman, iya muke yi. Duk abin da aka dafa zan je in ɗauko da gidanmu in kawo. Abin da aka dafa a gidanku za ka ɗauko. Yawwa, za ka ga mu wajen bakwai ko takwas ko 10, kowa ya je ya kawo kwanon abincinsa.
Ko mu na baya baya ma mun yi wannan ciyayya bare.
To kaga wannan wani abu ne da yake ƙara danƙon dangantaka.
Ƙawance, abota, zumunci.
Yes, na 'yan unguwa. A yara mun san mu ci abinci tare. Ba wai a'a kawai ka dafa shinkafa na dafa taliya, a'a ka ci taka in ci tawa ba. Ko muna yara mun san cewa sharing, wato wannan wani abu. To kaga wannan ciyayyar da muka yi ta ƙara mana danƙon zumunci. Dan a yanzu zan iya tuna maka duk waɗannan colleagues ɗin nawa wanda muke wannan. Bayan mun yi wannan, an yi sallar isha an gama, mukan zo mu yi wasa irin turna. Ka gane akwai turna, wasan yara. You know?
Na dai san langa.
Mai ban tsoro ana ta
Na san langa, na san dokin kara, ka san 'yan cikin Kabara da dokin kara suna.
Yawwa. To kaga wannan har ila yau ba mu waɗannan da muka ci abinci da kuma wasu wanda ma ba su zo sun ci abinci da mu, ko waɗanda suka girme mu kaɗan da kuma wanda muka girme su kaɗan, za ga an zo an haɗu ana wannan wasan turna ko burin-burin.
Ko burin-burin.
Burin-burin wasan yara ko wasa. To kaga duk waɗannan mu ne muke.
Jiyo jiyo.
Kuma kowa ya sani, kuma lokaci na yi za ka mun rufe mun tashi.
An watse. An ce maka ƙarfe kaza da gida ka bi magana iyayen.
An tafi gida. Kenan kuma ba wanda zai canza. Ba agogo ne da mu ba, amma akwai wanda zai ce, ah, su wannan tara fa ta yi, me kuke a nan?
Shikenan, sai da safe, sai da safe. Mu tafi mu je. To kaga wannan wani abu ne wanda yake ba wai iyaye ba, a'a, even 'yan unguwa suna kiwon yaran unguwa.
Taruwa ake.
Ka gane? To wannan yanzu babu, yanzu wataƙila ma baka san maƙocinka ba na hannun dama ko hagu ba.
Taɓa ɗan wani shikenan sai ku ta rikici.
To To kaga wannan gurɓacewar wato al'adar mu ce ta ƙasar Hausa, ni da na tashi da ita, kai ka tashi da ita.
Ko kai wa ɗan wani faɗa. Sosai.
To yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo ina ganin muka shiga matsayin da yanzu ƙasar Hausa take ciki.
Sosai.
Kuma da za ka ga cewa hatta akwai ai majigi da ake yi.
Sosai.
Za a zo a faɗa, za a yi majigi a ƙofar kudu, ƙarfe kaza, za ka ga duk mun je.
Masu wanda ba su san majigi ba, kamar nuna fim a sinima.
To, ka gani? To kaga wannan duk wani abu ne irin su fim ɗin Baban Larai da ake nuna mana a lokacin, abubuwan fim ɗin Hausa da waye abin sha'awa.
Malam Mamman su wane ne dan haƙƙi da aka yi ta yi.
To, sannan har ila yau wasan kwaikwayo a lokacin da 'yan Bayero suka yi irin su Sheikh Umar ɗin nan da aka zo.
Umar.
Shi ringa nuna Lokuna lokuna.
Shehu Umar. Na kalla ne ta kuka kura za ta gama da shi.
Ka gani? To kaga a lokacin even university ta Bayero is aware of akwai yara matasa da ya kamata a sanar da su irin waɗannan abubuwa. Ana yi yanzu, kaga wannan is part of public enlightenment. Even universities were part of rayuwar mu.
Haka.
To ban sani ba yanzu zan ce maka gaskiya, zan ce ma babu.
Babu.
To yana ɗaya daga cikin zan ce abin da ya jawo muka shiga matsayin da muke ciki yanzu. Saboda kowa ya dawo nafsi nafsi. Babu zancen 'yan unguwa, babu zancen abokantaka, babu zancen ai da wuya misali in ka tuna har bal da muke yi duk Alhamis da Juma'a.
Kanshi ta kanshi yake kowa san kai.
Ai can muke cewa 'yar gaba da mun zo 'yan da 'yan yaka da 'yan famfon yara da 'yan kabara za mu yi ai 'yar gaba.
Yar gaba. Ƙwarai gaba.
You know?
Ƙwarai.
Kuma ka gama da rigunan mu an sai mana.
Kowa da ɗan jesin shi lokaci. Duk babu yanzu gaskiya.
To Kaga ba wai wani ƙaton mutum ne yake zuwa a junan mu ne za mu haɗa kai.
Kowa ta kansa kawai.
Kowa ya kawo wani abu. In ma kuɗin ba su isa ba, wani anguwar dattijan zai cika ya siyo ya kawo mana. Mu saka jesin mu abin sha'awa da kalolin da muke so.
Ana ƙwallon wani ya kawo ruwa a ta sha.
To ka gani? Wani ma kunun zaƙi irin na da irin nan, irin an yi half time muke cewa.
Su kulora. Jiya nake cewa matata zai sha kulora, take cewa Kulora.
Ka tuna half time. Eh. To kaga babu waɗannan yanzu abubuwan. Duk sun tafi.
Babu.
To kaga wannan gurɓancewar fa al'adar mu ce fa muka batta.
Ta shafe
Ba wai bature ne ya zo ya ce kai ku watsar ba.
Mu
Gashi ni da kai duk mun tashi a cikinta. Amma yanzu ba a yi.
Ba a yi. To amma yanzu misali a farfesa, irin wannan wahalhalun na wasu za su ce maka yanzu kai kana nan ƙasar, ga ka kana ɗaya daga cikin waɗanda za a yi lissafinsu a ɓangaren harkar ilimi.
Na'am.
Wani zai ce to waya aka yi shi bai je ya taimaki gida ba, musamman na san ka je ka yi aiki da Kwankwaso a poli ɗin nan da aka baka rector. Amma kuma mu yadda muka samu wai shine farfesa ya faje zai buga musu turanci da gaskiya. Su kuma gani suke yi kawai farfesa ya zo musu da kakale. Za ka yi ɗan gaya mana me akwai abin da ya faru ne?
Eh, ƙwarai da gaske. Na farko kafin in zance abin da ya faru, za ka ga cewa lokacin da na je ina rector, gaskiya a abu ɗaya na kalla. Bayan na yi fahimci cewa abubuwan da suke cikin wannan makarantar wanda zan iya gyarawa na ɓangaren ilimi shine gaskiya kamar graduation. Yara sai ka ga mutum yana OND ya kai shekara 6, wani shekara 8. Abin da ya kamata a ce wannan ordinary diploma ya yi shekara 4 maximum.
Biyu, uku maximum.
Har HND ma shekara 4. Sai ga wani ya yi 6, 8 da sauransu. Kuma irin wannan courses da ya faɗi waye sai a yi ta turawa, a yi ta tura gaba. Har ya zo in ya zo final year ɗin bai ci ba, a yi ta abubuwa.
Kamar carry over kenan.
Yawwa. To ɗaya daga cikin abubuwan da na duba sai na ga cewa menene illar wannan abu. So na farko akwai gaskiya lack of kyakkyawan koyarwa daga malamai. Don gaskiya sai da na bi kan malamai ya zamana kowane lokaci ina rangadi. Idan na je ajin ka baka nan, na farko zan baka, zan ma gargaɗi. Zan ce a gaya maka na zo kar a kuma zan tambayi 'yan aji me kuke subject ɗin da kake sai in ɗauka, sai in ga inda ka tsaya, Allah da ikon sai in koyar. So kaga za ka ga cewa a rector ya zo ya koyar da ajin ka, tabbatar cewa ma baka nan ɗin kenan. It was not my class, it's your class. To so sannan har ila yau in har na kai wani matsayi na uku, To ba shakka zan kuma baka a rubuce. Dan akwai lokacin da har dai sai na ce to in dai kai na uku, to in kai na huɗu nan kuma sai kuma in fara yanke albashi. Daga lokacin da mutane suka ga cewa albashinka na wannan awoyin da kai babu ya fara abun nan, to malamai sun fara shiga taitayinsu. To kaga na farko na ɗan gyara wa malamai kuma kenan.
Zama.
To sannan na biyu, har ila yau kamar yadda na ce maka, na introducing abin da muke a nan summer school. To wannan summer school da Oh, masha Allah, ta taimaki yara wanda gaskiya ya kamata a ce sun graduation shekara da shekaru ba su yi ba.
Na lokacin hutun nan.
Wannan summer schools ko classes da suka yi ya taimake su, sun ci karatunsu, sun tsallaka, sun graduating, sun tafi. To yana ɗaya daga cikin zan ce ci gaba da zan ce na kawo. To sauran gaskiya kuma wannan to me is an American culture, mu summer school a nan. Can ko ba a saba ba, ba ita Eh, amma kuma alhamdulillah an yi na'am da ita.
Ba a saba ba.
To abu ka san irin wannan, saboda haka duk lokacin da ka zo kai irin waɗannan abubuwa, sai ka ga mutane, saboda haka sai ga kowa yana haƙonka kuma maimakon a kyautata maka.
Da sabon abu za su ce. Ka summer school, kai kuma farfesa, ai za ka hana sai da hand out.
Ƙwarai da na ma hana ɗin a taƙaice. So yana ɗaya daga ciki. Kuma in na zaga na ganka, kana amfani da hand out irin na shekara dan akwai wanda je na gani, wani yana da hand out na shekara 27, wata shekara 28.
An riga ta zama outdated, an wuce ta.
Takardar ma ta rididdige, in gaya maka, ta wasu da na gani. Ok, sannan akwai wanda ya gaya min, shi ma shekararsa 26, wanda da biyar bai taɓa fita ƙofa ta kashi ba, abin da ake cewa wato workshop seminars.
Yeah, babu.
To duk waɗannan na shiga na fita.
Sai
Yes. Ka gane, so alhamdulillah, TETFund ta ringa taimaka mana da irin waɗannan. Akwai wanda aka taimaka har na je ma Malaysia, misali University of Utara. Nan na yi affiliation. Na zo nan, nan ma affiliation da wasu universities saboda kwasa-kwasanmu ya zama na an ɗaga su darajar su.
Ɗaga darajar su a yi.
Ka san shi affiliation abin da yake wa makaranta ɗaukaka wannan darajar karatun yake. So akwai universities da kuma colleges of technologies a North Carolina da nan Missouri. Na zo nan na signing MOUs, wanda yake a area. Kuma misali zan gaya maka University of Central Missouri a nan. Har a yau, ko a shekaran jiya ne magana da chair na department ɗin wanda yake colleague ne. Ta, we did the same university, I was a year ahead of him. Yanzu shine chairman na department ɗin na Faculty of Education a University of Central Missouri, Professor Brad Washer. So har a yanzu babu a nan Midwest babu makarantar da ta fita wato iya koyan gyaran kwamfutoci. Yes. To ina ɗaya daga cikin abin da na fara tattauna da shi kuma zan ci gaba da tattauna da shi. Ina son in kawo yaran Kano su zo su koyi aikin kwamfuta a wannan University of Central Missouri.
Missouri, yeah.
Na san dai ko da mana da shi a kamar irin a Aliko Dangote Skill Acquisition Center wanda zai computer engineering, amma ina fata zan kawo Kanawa.
Kamar irin yaran sakandare ko wanda suka gama jami'a?
Both, duka. In ma ka yanzu kamar ka je ka karanto, ka gama karatunka, let's say a kowane is it turanci, history, political science, haka kuma yan secondary wanda Yawwa, wanda zaka zo ka ci abinci, zan kawo ku nan ku zo ku koyi wannan, whatever.
kai wancan.
Yanzu zan yi negotiating kafin na koma. Ko da ke dai ban gaya maka current aiki na wani yanzu da nake, tunda na koma.
Shine Ai dama an ce maka na ji kamar an ce an baka mukami a ƙarƙashin mulkin Ganduje.
Eh, alhamdulillah, wallahi girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a shekara kamar 2 da suka wuce, wata rana da ya zo United Nations, ya kira ni, muka gaisa, muka tattauna, ya ce da ni yana neman services ɗina a gida a taƙaice in koma.
Alhamdulillah.
To da na koma, ya mun goma ta arziki, ya mun tukwici da special advisor na vocational education development. A halin
Wato irin wannan ilimummukan na
Na sana'a na sana'a.
na Sana'o'in hannu da tarbiyyantar da yara bisa yadda za su dogara da kai.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Wannan ofishina yana nan a wannan Aliko Dangote Skill Acquisition Center.
Kuma wato zan ce bari in zama abin da Bature ke cewa very conservative, kan ne kururuwa da yawa. Gaskiya babu skill acquisition center wacce take a duk nahiyoyin, zan ce a jihohin arewa guda 19 kamar ta.
Kwarai, na ga wurin.
To guri ne wanda yake yana da ɓangaren karatu har guda 19. Da kan wannan computer engineering, wanda shine kamar yadda nake ce ma yanzu zan yi magana da Professor Bart na gyaran kwamfutoci, har zuwa wajen ɓangaren dafa abinci. So Eh, kwarai.
Abubuwa daban-daban. To yanzu misali, kamar yanzu matashin yana sauraron mu, ya kai maganar wannan center. Ta 'yan Kano ce ko ta duka 'yan arewa ce?
Ai zan ce duka ta 'yan arewa ce gaskiya. Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ne ya gina wannan makaranta ko guri, kuma ya saka sunan Aliko Dangote. Don mutane sun ɗauka cewa Aliko Dangote ne.
Dangote ya gina ta yi.
In ka duba kaga zaka ji an ce Kano State Government, sannan a ce Aliko Dangote Skill Acquisition Center.
To me yasa aka sa mata sunan Dangote?
Saboda idan ɗan Kano ne, ya taimaka wa Kano, yana taimaka wa Kano, gwamna ya ga cewa darajar tashi you know amma tunanin gwamna ne wannan. Ya kashe over wajen biliyan nairori a kai. To kuma ban tare numfashin ka, yanzu an riga an ma buga a cewa ana neman ɗalibai wanda suke za su shiga waɗannan gurare. Don kafin na taho, don gaskiya muna magana da chairman ɗin a lokacin an buga akwai ana ne wato kamar mutane kamar 500 ake nema a saka. Amma ko a ɗauka wannan makarantar. Amma a lokacin da na taho akwai 21,754 a lokacin wani jihohin Najeriya gaba ɗaya babu wanda ke applying ba. Kano Municipal ita kaɗai a lokacin da na duba.
Ba ma arewa ba kenan kawai.
Eh, Kano Municipal kaɗai, local government, kasan muna da 44. Na'am?
Local government ɗina kenan ni ma.
Eh, to ita kaɗai a lokacin da kafin na taho a mutane 1,654 ne suka yi applying. To kaga ko Kano kaɗai za a ba wannan gurin ya musu kaɗan.
To me kuke a kai? Kuna son ku ɗan inganta abun?
Madalla. Kamar yadda dama makarantar za ta ci sunanta ko shine Skill Acquisition Center. Guri ne wanda kamar yadda ka faɗa, ka je ka yi diploma ka, ka yi NCE ta, ka yi bachelor's degree a turanci ko tarihi ko wane ne, ka zo ba aikin yi. So da haka za mu ce ka zo mu koya maka aikin sana'a. Kuma aikin sana'an nan wanda za ka ci abinci. Kuma dama alhamdulillah that is yanzu da area da shi mai girma gwamna ya bani. Na zama ma abin nan mai ba shawara a kai na ɓangaren wannan aikin sana'a. Kaga a nan they call it career technical education. So watakila down the road we may change it to maimakon skill acquisition, ma iya mai da shi skill career you know career technical education center ko makamancin wannan. Dan duk wani abin da ya shafi aikin sana'a shi kake magana. In ka CTE, career technical education. Kaga nan that's the terminology da America suke amfani.
Haka.
To skill acquisition right now, kamar yadda ce ma, ina tabbatar maka duk arewa babu center irin wannan. Gwamnatin Kano ita gina wannan da kuɗinta.
To kar ku manta da mu, menene da mu? Akwai videography, akwai audio, akwai photography, all this media stuff. Ina fata muna da wannan ɓangaren da za mu yi ta koya ko mu turo a koya.
In ma babu, Aji Usman, za mu jawo su mu saka su.
To.
Ka gane, ɓangare ne wanda yake za in ka ji abin sha'awa, watakila da ka duba Facebook kwanakin baya za ka ga inda na yi ringa inda duk na ji waɗannan
Na ga gani, na ga gani.
Za ka gani. To duk wannan talla ne dama na fara yi saboda mutane su fahimta cewa akwai gurin nan. Kuma Kanawa
Musamman kaga harkar bidiyo ɗin nan da harkar hoto da harkar sound da wane ne, abu ne da yawa, musamman a cikin Kano. Akwai harkar sana'ar da ya shafi misali kamar fina-finai, Akwai harkar jarida, akwai 'yan jarida da yawa da zaka zo ka ce musu ya za a yi su yi bidiyo, ba su sani ba, ya za a yi su kirkiri tallar a bidiyo, ba su sani ba, ya za a yi su kirkiri tallar rediyo, ba su sani ba. To kaga wannan dama ce da nake ba ka kai kuma shawara ku yi ƙoƙarin sa su a ciki.
To
Domin in aka saka aka koyar da su irin wannan, ya zama su ma sana'a ce mai zaman kanta, kuma 'yan jaridunmu za su inganta su gane cewa ba wai wai ake amfani da shi a yaɗa aikin jarida ba.
To albishirinka.
Goro.
Kana tambaya ina baka kana san mun.
To, ba ni.
Wato abin sha'awa shine a gaskiya kamar yadda ake faɗa, kowa yanzu duk ni da kai yanzu kana zuwa Kano zaka ce ba shakka ai Gwamna Ganduje ya aiki a jihar Kano. Kuma gaskiya yana aiki.
Gaskiya an yi ƙoƙari, na gani sosai.
To banda wannan, ina tabbatar maka ni dai zan ce in banda in koma back to tarihin lokacin Audu Bako da aka ringa tura mutane karatu.
Karatu.
Ai ina jin by the time da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai gama aikinsa, babu gwamnan da zai fi shi wato ci gaba wajen ɓangaren ilimi. Me nake nufi a nan? A halin yanzu ni na je na gani ba ba ne. Akwai ICT Park, ka gane? International and Communication Technology Center ta Kano da ake ginawa.
Technology Center.
Tana nan a cikin Audu Bako abin nan.
Nigeria?
Yes. Ina tabbatar maka yanzu ginin zai kai kashi 75 zuwa 80, an kusan gama shi.
An ci ƙarfin
Wannan ɓangaren naku da kake faɗa da waye da waye, yana ɗaya daga cikin wanda gwamnatin Kano za ta ƙara bunƙasa shi.
Masha Allah.
Kuma waye yake wannan aikin? Mai girma gwamna.
Gwamna, haka.
Da taimakon kuma gwamnatin tarayya da aka haɗa kai.
Tarayya. Kuma abin da ake da bukatan kenan saboda matasan ayyuka su samu.
Ka gane? To duk arewa a halin yanzu za ga cewa, I mean, tana ɗaya daga cikin wannan abu. Manta da wannan skill acquisition center ma da yanzu tukuna za a fara buɗe ta, wanda duk arewa babu irin ta. Kuma yanzu Kano kana zancen ICT park.
A gaba da.
Ka gane? To kaga another wani ɓangaren karatu ne.
Ya buɗe.
Har ila yau wanda yake mai Kanawa da 'yan Najeriya. Kuma ni ina ganin in Allah ya yarda za mu expand ɗinta har ma duk wani ɗan Afirka da yake sha'awa ya zo, za mu koyar da shi mu a Kano.
Ya iya zuwa.
To ina yanzu ina ɗaya daga cikin wato gudunmowa da na ji da na koma nake ba wa jiha.
To yanzu abin da nake ina Ba yau yanzu to na yanzu kai dai a taƙaice kana gaya mana cewa kai ka ba da taka gudunmawa, baka guji gida ba.
Ai ban gama ba tukuna, tunda yanzu ina nan ina yi, sai na ga kamar irin waɗannan ɓangarorin ilimi na ɓangaren sana'a hannu, ka gane, sun dawwama.
Ya ku.
Bai zamana a ce ni so nake in ga cewa kamar wato kamar yanzu wannan ɓangaren yanzu da nake kwaɗayi, so nake yanzu in ƙoƙari in kawo Kanawa kamar mutum 100 in zai yiwu, in kawo su University of Central Missouri Warrensburg, su goge su koyi wannan aikin gyaran kwamfuta, computer engineers, computer technician, computer technologist, duk waɗannan levels, ka gane? A ce zamanin mu duk mun yi taking over a Najeriya, ko kuma yaran mu ne ko Kanawa ne suke da ilimin wannan, suke they are all over. Ba lallai sai kawai jihar Kano.
Amfanin ƙasar Afirka ce ma gaba ɗayan aka yi haka.
Ga cewa wannan ta samu. Banda wannan, ka gane, har ila yau I am in touch also da some of my colleagues da na aiki da su. Akwai Dr. Chikas da kuma Dr. Castillo daga California State University. Nan ma ina ƙoƙarin ne zan nemi affiliation.
Wannan haɗakar haɗin gwiwa.
Yau nan kamar shi Dr. Castillo, shi ma he is a hands-on duk wani abubuwan da ka sani na CTE. He's a mechanical engineer by profession. So duk irin waɗannan abubuwa na ɓangaren makanikanci, da na mota ne, da na keke ne, da na babur ne, kai da har na jirgin sama. Irrespective, bai no Nigeria ba da airlines, amma akwai private airlines.
Akwai private.
To nan ma in Allah ya da nan daga nan zuwa ƙarshen shekara, nan ma za mu samu wannan haɗin gwiwar da za mu turo Kanawa su zo su koyi irin waɗannan fanni-fanni. Mai girma gwamnan Kano a shirye yake duk waɗannan abubuwa. Saboda haka zancen wani ilimi da wani zai zo ya masa burga aiki ko da waye-waye, tarihi ne na baya. Yanzu nake magana kuma wannan abin yanzu ne zai faru. Kuma ya bani ya sa na zama in charge of waɗannan abubuwa.
Yawa, to yanzu misali da gaske mun ji gudunmawa Da gaske wannan gudunmawa ce sosai, kuma baka manta gida ba, ka riga ka an samu tambaya ta me isa kuke barin Afirka?
Kaga hutu
To yanzu mun ga kai amfani abin da ya saka ba Afirka, ka koma
Gidan koma. Na koma.
Amma yanzu misali a ƙarshe ni abin da nake so mu gane ko mu ɗauka daga magana ka shine duk wannan abubuwan, faɗi tashin nan da ilimin nan da komai da komai. Menene babban abin da kake ganin cewa shine abin ɗaukan matasa a taƙaice?
Menene abin
ɗaukar matasa, abin da matasa za su ɗauka duk daga maganganun da naka a taƙaice ko a dunkule?
Gaskiya abu guda ɗaya ne. Ilimi, ilimi, ilimi. Kuma ilimin na komai har ila yau, in kowane ilimi kake ka koya, ka haɗa da ilimin sana'a. Saboda a yau idan matasanmu suka kalla, kamar lokacin da na fita daga makaranta, ka fita daga makaranta, akwai ayyuka. Gwamnati tana ba da ayyuka, gwamnati ta ba mu aiki, ta baka aiki, ta ba wa duk colleagues namu da na bayan mu da na gaban mu. Yanzu babu wannan.
Babu.
Saboda haka sai mu koma ta abin da President Kennedy yake cewa, "Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country." Saboda haka ina
Kar ka tambayi me ƙasar ka za ta maka, ka tafi me zan wa ƙasata.
Yawwa, yanzu Me zan wa ƙasata? Abinda nake so in gaya wa Kanawa kenan. Me za ka iya wa ko me za ki iya wa jiharki? Ba kullum ka ce a ai babu scholarship ba ka kullum kai kenan complain.
Gwamnati za ta
Me za ka iya yi kai? Me za ka iya kyautata wa jiharka? Abin da ya mai da ni kenan. Ana ina kiran ce alhamdulillah. Na yi ritaya dama na koyi ba abin da ban yi, na yi reaching teacher of the year. Me nake nema a nan?
Sosai babu.
Daga Ƙofar Kudu na fito na zo na zama zakara. Saboda haka whatever it is, I have proved it. Saboda haka yanzu bari in koma gida in je in ci gaba da kyautatawa 'yan uwana, abokaina, 'ya'yana, jikokina da sauransu.
Sosai.
So kuma zan yi kira da babban murya, ba ma matasa ba. Irin iri na wanda duk muke nan, gaskiya ya kamata mu sake kallon abin da idon rahama. Idan mutum ya ba da contribution ɗinsa daidai, to gida fa tana nan.
Tana nan.
Kuma tana nan tana jira. Kuma duk wanda yake da wani ilimi ba wanda ba zai iya zuwa ya taimaka ba. Kamar mu a jihar Kano, jiha ce wata ci gaba. Yanzu kamar one of the last project yanzu da gwamna yanzu ya je, in ka duba baka manta ba, kamar sati 4, 6 da ya je gurin shugaban ƙasa na wannan hanyar da za a yi. Wata jiha ce take irin wannan 8.9 billion? Ka ji wani, ka tuna wani abu da ake cewa wani aiki, wani kaya sai an wani aiki sai kafino. Ba wai yes, mutumin Kano, yes, wata jiha ce take irin wannan arewa misali? Ba ma sai ka tafi sauran Najeriya ba, I mean sauran jihohi ba, a arewa mun ci gaba. Kuma saboda haka ina kiran 'yan uwana Kanawa da sauran 'yan jihohi, mu koma gida mu je mu ƙara taimakawa 'yan uwanmu. Duk wannan koke-koke da muke, ba malamai na kaza, ba mu je mu ba da gudunmawar mu.
Ƙarfinmu da kanmu da
Gwamnatin Kano, ni dai yadda mai girma gwamna ya karɓe ni, ba wani gwamna da ya taɓa karɓata da mutunci da daraja da komai. Duk abin da nake so an mun kuma ane mun.
Dama kaga kamar
Ina nan ina aiki daidai gwargwado kuma
Madubin Kabaran nan, abin da ya sa nakan faɗa mutane na fara shi shine yanzu kamar yanzu yadda kai wannan maganganun, ba magana ce ta wasu zai ce ko siyasa, ba magana ce ta siyasa, magana ce ta magana ce ta gaskiya cewa na ƙirƙiro da Madubin Kabara saboda in dinga zaƙulo irin ku ina hira da ku, gwamnoni da kwamishinoni da ministoci da shugaban ƙasa a ƙasashenmu na Afirka su dinga ganin irin ku, suna jawo ku, suna cewa ga dama mun ba ku, ku zo ku yi a gida aiki.
No, ba wata siyasa ne. Reality
Ni dalilin da yasa ne tunanin Madubin Kabara kenan.
To gaskiya mai girma gwamnan Kano, na gode, Allah ya saka da alheri, ya bani wannan dama, kuma ina nan ina aiki da shi sau da ƙafa. Duk abin da na san zai taimaki Kano akan ɓangaren ilimi, ina nan ina ba shi shawara, kuma da na je na kai zai ce, "Prof, insha Allah za a yi," ko kuma a je a yi kaza. Bai taɓa cewa da ni a'a ba.
Masha Allah.
Duk abin da na je nake gaya masa, kuma zai gani cewa abu ne wanda zai ba wai shi zai taimaka ba, a'a, 'yan Kanawa da yake mulkin su zai taimaka. Shi yanzu lokacin sa ya kusan tafiya, amma wallahi duk abin da zai ni dai da tun da na je yau kusan shekara ta guda, tun daga July na tafi last abin da na je na nema ba abin da gwamna bai mun ba a ɓangaren ilimi. Kuma kamar yadda na gaya maka, abubuwa suna nan suna dumbarowa ɓangaren ilimi, ba ma irin wannan ilimin sana'a. Kaga daga ran da aka gama wannan ICT park, Kanawa za su ga cewa tun daga lokacin Audu Bako zuwa yanzu babu Babu irin wannan.
Babu wannan tsarin.
So wannan wani legacy ne kaɗai Da mai girma gwamnan Kano, da Umar Abdullahi Ganduje ya kafa. Kuma wanda za ta taimaki mutane shekara da shekaru aru aru, in ba wannan ya zo ya lalata ta ya kashe ta ba. ICT Park is not a joke. Ba mu da ita a arewa yanzu, ba mu da, in ma akwai, ba wacce za ta kai ta Kano ba. Akwai, na sani Abuja za a yi ta kwanan nan. Already ministan yana nan an fara. To amma ta Kano, in Allah ya yarda, inda muke cewa ba gari, Kano ba gari ba dajin Allah, ko an fika, za mu tabbatar cewa babu irin ICT Park irin ta Kano. Duk wani mai wani ɓangaren irin ku na dai information ne, communication ne, technology ne, tunda dama that is the area. Ka gane? Information and communication technology, ka zo. Ko ki zo.
Maka ya ake.
Za muna nan in Allah ya daga nan before kafin ƙarshen shekara ko nan ƙarshen shekarar nan, wannan park za ta fara aiki. In ka zo Kano zan ziyarce ka, zan kai ka, ka zo kai ka gani da idonka.
Da kai na zan zo ɗauka.
Eh, na ba
kai na zan zo na
Ina tabbatar maka.
Eh, to
Kuma zan kai ka acquisition center inda ofishi na yake, nan ma ka je ka gano wa idonka abinda gwamnatin Kano ta shirya wa Kanawa da sauran 'yan Najeriya.
Masha Allah. To hakika mun tafi darussa da yawa. Na tabbatar duk wanda ya kalli wannan tsawon awa ɗaya, da na ce mana minti 30, to amma kaga yadda take nan, to haka zan saka ta a YouTube, mutum ya je ya kalla, ko ya je website na usmankabara.com ya kalla, saboda ina son a tsinci abubuwa da yawa da kai magana a ciki, yanda tarihinka ya taso, yanda ka ci nasarar tahowa nan, yanda ka zama wani abu a nan, yanda ka koma kuma gida kake morar gida ɗin, kuma gida take morar ka. To alhamdulillah. Mun gode sosai, Farfesa Yusuf Alhassan, da fatan Allah ya taimake ka da aikin da ka sa a gaba, kuma ya baka Ƙoƙarin cewa bari ka je kai jihadi a gida, ka koma ka karar da gida kai kanka ƙarƙashin duk wanda zai baka goyon baya.
Ina neman addu'a kan yes.
Na gode.
Na gode.